Kwanaki akwai wani a Kano, wani ƙato a Kano da ya dinga kira sunana har ya samu da ya samu.
Idan yaro ya isa ya yi upgrading a rayuwarsa, shekara wajen 20 kuna rap, kuna rap, kana cikuli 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 kuli cikuli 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 kuli, har yanzu kana cikin wani lungu a Kaduna. Ni ba yaro ba ne ba kuma ni duk shekara upgrading nake. Yawwa, kuma ni ba sai mutum yana wai jin waƙa bai san ni. Ni babu wani wanda ya fi ni jama'a, tarin jama'a arewaci, in gaya maka gaskiya. Ka isa yanda na yi aure kai aure, yanda na yi waye, yanda na yi upgrading, ni na magana ka ai ɗaukaka za ka samu, ka samu uwar kuɗi. To saboda haka ni ya aso koro nake, kai kuma ko a jabi ma ake cewa da kawai baka isa Allah ka samu guri ba. Baba, you need to be upgrading. In kana son ka kai sa'a na yanzu, in ga kayi aure, ka zama family man, kana zama a babban guri da kai da iyalinka, sai in san cewar yes, ka kai matsayin da zaka faɗa an faɗa. Amma ni na girme ka wallahi, wallahi na girme ka. Wallahi ba irin wai kwanaki na ka makale a kusa da Burna Boy, wai ana hoto a kusa da Burna Boy. Burna Boy ɗin ka tambaye shi tun zamanin da, shekara 12 kenan zuwa 13, tare muke cin kosai da yi. Shi waye ma shi wani Burna Boy ma har da zan wani saurare yi. Yes, na san yanzu Burna Boy is an international, making ways globally. Amma ni babu wani ɗan Lagos har yau da ya isa in je in raɓe shi, wai mi collabo da shi in samu ɗaukaka, wallahi babu shi. Ba abin da ya dame ni da su. Ba sa son yan arewa kuma ni ma ba na son su. Saboda haka in mutum yana so ya upgrading, ya matso, yawwa, ya shigo Abuja. Ba wai ka makale a Kaduna ba yana, ni ba a Kano nake ba. Soki burutsu na guda ɗaya, wallahi sai ka yi waƙa guda 15 kafin ka samu soki buru, kafin ka samu ɗaukakan da soki burutsu na guda ɗaya zai baka. Bari in gaya maka gaskiya. A to, in yaro ya kai ya shigo abu. Oh, ai shiru ma magana ce, shiru ma magana ce. Mutanen arewa da duk wanda yake jin Hausa a duniya, ai shiru ma magana ce. Kun ga ma shi ma wannan shi ma abin da na ga ana tattalin rubuta a comment section din. Amma ni ba ni na fara maganarsa ba. Ni ba ni, kuma ni daga wannan bidiyon ma wallahi ba zan ƙara irin wannan maganar ba saboda ba ni da lokaci. Yauwa, wasu kuma a comment section din na ji suna cewa ai in dai waƙa ne wallahi tallahi ya fi ka. Tabbas ya fi ni waƙa saboda shi yana waƙar. Amma ni in na fito na ce yanda yake waƙa zan yi waƙa, na rantse da Allah ba zai gani ba. Kai, ka san wani irin baki ne da ni a rap music kuwa? Duk wani abin da yasa na bar rap music na fi bawa soki burutsu na ƙarfi shine yanzu misali fans ina a duk duniya da suke jin Hausa, shi fans ɗinsa 'yan ƙasa da ke shekara 27 ne zuwa ƙasa. Ka gane? Ka san a ƙasar Hausa duk wani ɗan shekara 27 zuwa ƙasa bai da kuɗi. Bai da kuɗi. Ko da yana son ka, bai da abin da ya tsina tsiye tsina na maka. Ka gane? Ni kuma ina da fans 45, 50, shekara 60. To ta nan muka samu bambanci mai ƙarfi saboda mu har yanzu a arewa ba a karɓi rap music ba. Ka gane? Rap ɗin ne bai ma karɓi ba ne ba a arewa. Har yanzu a arewa ni ba abin da ya sa ku ga na ɗan ja baya da rap music ba abin da na fi iyawa irinsa. To da na ja baya da shi saboda a arewa in dai ba waƙar aure kake ba, in dai ba waƙar aure kake ba, in kai wasa yunwa za ta kashe ka. Shine maganan gaskiya. So abin da ya sa ku ga na yi sticking, ni ba wai na daina waƙa ba ne. Zan ci gaba da yin waƙa, amma kuma ba irin wannan, kun gane wannan, in ana respecting ma wanda suke rap a arewa, BOC ne. Kuma shi ma BOC har yanzu sai a hankali. Yawwa, God bless his day, his hustle day. Amma ni na so da a ce mun haɗe kanmu gabaki ɗaya. Mun haɗe kanmu gabaki ɗaya. Kwanaki a wannan show ɗin da aka yi na Niger to Germany, wallahi a gabana yawa Maharaz abin da ya mai. Maharaz ya miƙa mai hannu su gaisa. Ya yi showing ɗin Maharaz, which is very, very bad. Kun gane? Ni na fi ƙarfin irin wannan abin. To yanzu gashi nan Maharaz ya zo ya wuce shi. Ɗaukaka kenan, abin banza. Gashi nan yanzu Maharaz ɗin ya wuce shi kuma a waƙar. Kuma yana cewa wai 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 ɗan Kano, wani Kano, ba kai saka rena Kano ba, saboda Kano ce ta maka komai. Inda a Kano ɗin ma yanzu na baka da Bilal Billa, wancan yaron namu Bilal Billa ya fi ƙarfin ka, saboda shi lokacin shi ne yanzu. He put in more energy than the way you do. So ni ina ƙaunar ka, ina ƙaunar kowa, ina ƙaunar duk 'yan arewa, duk wani wanda yake waƙa na neman, ni ina so ma a ce an haɗe kai. Saboda ni duk wani entertainer arewa ba wanda yake da abin da zai bani shi.
Ba wani wanda yake da abin da zai bani, ina gaya maka. Ko wakan siyasa mutum yake, ko wakan me yake yi, ko wani irin mawaƙi ne shi, duk abin da za a mini shi an mini shi da. Amma yanzu ni ma na yi girman da sai dai in taimaka wa wasu. Shine maganan gaskiya. Saboda haka Kano State material, G Fresh Charlemagne, never back up, and this is the last, first and the last. Ba zan ma ƙara maganar shi ba. Ni na ma san suna existing. Ni kun je kuna wani kuturin interview ɗinku, ni na je zan yi interview, biya na ake yi, maƙudai ake biya na kafin na yi magana, na buɗe baki ne soki burutsu. Yawwa, kun je kuna wani kuturin interview, kuna so ku sami viewers da Kano.